Mun ce mun gama da saqqun fil isnad, yan sai mu yi ta'anun fil rawi. Zaka soke shi, shi wannan mai riwayar. Na ganin bari mu yi shi haka. In kai suka akan mai riwaya, sukar kala biyu ake. Wani a soke shi ta ɓangaren haddasa, mun faɗa da ko kuma ka soke shi wajen adalarsa, ko ka soke shi wajen adalarsa. Kamar ka ce mafi munin suka da za ka yi mar shine ka ce ina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarya. To da ba laifin da ya kai wanta qala Allah ma la ta'lamu, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa ga bayan an jero illa ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha ma zai ce wannan na ƙasa, wato mafi karanci, mafi karanci, wa anta qulu, wannan shine fi kowanne girma. To in ka kai wa manzon Allah ƙarya, ko kai wa Allah ƙarya, an gane? Kuma shi yasa ma aka ce mutum ya tanadi me mazaunin sa wuta. Allah ya kiyashe mu. An kaza alayya mutami a faleta wa huwa muqarrab, to ya tanadi mazaunin sa. To mafi girman ƙarya shine ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine malam ya ce maka an yakuna li kadhibir rawi. Sukan da kai mar a wajen mai ka soke shi, haddasa a wajen adalarsa, ko adala muka ce shine zamanto mutum ya nisanci manya-manyan zunubai, ko ya nisanci manyan, to babban zunubi kuwa ƙarya na daga cikin aika kaba'ira, ko ina akbar kaba'ir ce. To kadhib ya zamanto makaryaci. A hadisi idan suka ce maka kadhib ƙarya, ana nufin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya taɓa yi ko da sau ɗaya rayuwarsa, ko ya tuba ba za su karɓe shi. Ko ya tuba, tubansa ya yi kyau, an tabbatar ya daina, tsakaninsa da Allah wannan ya je shi, amma hadisin manzon Allah ya rufe wa kansa bari ba za ka karɓi wannan hadisi. Na ɗaya kenan. Wannan ko ka tuhumce shi da ƙarya. Wannan idan suka ce a tuhuma bil kadhib, ana tuhumar mutum da ƙarya, me ake nufi? Shine yana yin ƙarya a zancensa tsakaninsa da mutane, amma ba a taɓa kama shi yayi wa manzon Allah ƙarya ba. An gane? An gane? An gane? Wancan ƙarya in aka ce kadhibin rawi, manufa manzon Allah yake ba. Tuhuma bil kadhib, yana yin ƙarya a zantuttukansa daga tsakaninsa da mutane, amma ba a taɓa kama shi yayi wa manzon Allah ƙarya ba. To wannan muttahamun ne bil kadhib, muttahamun bil kadhib. Saboda in dai zai yi ƙarya tsakaninsa da mutane, to ana shakkar anya wannan ba zai iya ɗanɗana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, duk da dai da girma sosai. To waɗannan kaga ɓangaren adalarsa kenan. Sannan bari canza tsarin da malam yayi, ko kuma ya zamanto fasiki da fiskihi, ko fasikanci a wajen fasikanci bai shaka. Akwai fasikancin da suke kafirta mutum, akwai fasikancin da ba su. Ko ya zamanto fasiki ne, ko kuma ya zamanto bid'a, dan bid'a ne, bid'ati. Kaya kana magana ne akan me? Akan shi kansa, ba akan ai mun gama da abin nan, ba haddasa ba. A za ka yi samun mutum fasiki amma sai ƙwaƙwalwa. A za mu dan bida amma akwai hadda mai kyau, ko wannan abin da ake nufi kenan, ko li jahalati. To bari mu koma dawo waɗannan. Fasikanci shine a same shi na aikata babban zunubi, kowane iri, kowane iri. Shi yasa kuka ga cewa malaman hadisi da yawa za ga sun royi kan Imam al-Bukhari, za ku ji shajin yana faɗa, ya ce wallahi tun da na san cewa Allah ya haramta giba ban taɓa yin giba ba. Bai taɓa yi ba. Wayanda za ku tabbatar wahalar da suka sha. Ji tun da ya san giba haramun ce, ce wallahi bai taɓa yi ba. Saboda kaga ba inda za ka kusantar da shi a fasikanci, balle misali a ce yana shan giya ko yana neman mata ko yana waɗansu abubuwan daban. Babu wannan, babu. Bid'a kala biyu ce.
Akwai bid'a da suke kira mukaffira, akwai bid'a da suke kira mufassika. Idan ya zamanto yana yin bid'a mukaffira wanda malamai na Ahlus sunna sun kafirta shi akan wannan abun, kwata kwata ba za a karɓa hadisin sa bara abada. Amma idan ya zamanto bid'arsa mufassika ce, to wannan ana karɓar sa. Malam zai zo yi bayanin sa da sharuɗa. Na farko, ya zamanto baya kiran mutane zuwa kan wannan bid'ar tasa. An gane? Wani ba malamin su ba ne yana yin lacca da wa'azi da faɗakarwa akan wannan bid'a, saboda ana jin tsoron zai iya faɗar abin da zai iya karfafar wannan bid'ar tasa. Amma ba haka za ka samu malaman hadisi da yawa suna da ɗan dama waɗanda suke da bidoyi kala kala. Wanda za ka gan shi jabari ne, akwai wanda za ga cewa ya yi imani da abubuwan kadariya. Kusan jabariya ko wanda suke cewa bayan da za ka yi kamar kai ne an ɗaure maka hannu kawai aka jefa ka cikin ruwa, kuma Allah ya ce maka wallahi ka kuskura ka jike sai ka faɗa. Su haka suka ɗauka, suka ce komai da kake yi Allah ne kawai, ba bayan ba. To jabriya ko kadariya wanda suke cewa Allah bai san abin da zai faru ba sai bayan ya faru. Misali kai kake yin aikin ka da kanka. Na ko babban ma manyan ma Qatada Ibnu Di'ama Sadusi, ɗaya daga cikin manya manyan malamai na tabi'ai, aqidarsa kenan. Ma ga da akwai shi a cikin Bukhari. An gane wannan imanin sa kenan da wannan abubuwan. Kuma shubha ce, mutum ya roki Allah kada Allah ya jarrabe shi da shi. Ɗaya daga cikin abin da malamin mai ta gaya mana ke, mutum ya roki, da ya zo karantar da mu ɓangaren bid'a a cikin jarrawar ta'dil, ya ce mutum ya roki Allah waɗannan, saboda ya ka maka hujjojin waɗansu ɗin aka zube maka su, kuma iya ƙoƙarin su kare Allah suke ƙoƙarin su. Kaka yi zaton wai raina Allah suke, ƙoƙari suke su ga cewa kar a danganta wa Allah wani abu da zai kamar na ƙasa ko zalunci ko waye ko waye, sai ga sun iyayen su sun daga nan kuma sai mutum ya kaucewa. To wannan idan bid'ar ya zamanto baya kira, ba shugaba ba ne akai, kuma baya kiran mutane zuwa wannan bid'ar, sannan kuma bai ruwaito abin da yake ƙarfafa bid'ar sa ba. Kun gane? Hadisin zai karfafi zai ra'ayinsa, hadisi ingantacce. To idan ya ruwaito wannan waɗannan sharuɗan guda uku, to ba za a karɓa hadisin sa idan ya zamanto bid'a ce mufassika. Amma bid'a mukaffira babu wani abu, wanda misali za su ce mala'ika Jibril ya yi kuskure yadda yan shi'a suke faɗa misali, ko kuma abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, waɗannan abubuwan da suke dangana mukaffira ne ba a makula su, a kiran su rawafid.
Jahala.
Me ake nufi da jahala? Abin da ake nufi da jahala shine ya zamanto dalili biyu ne ke janyo jahala. Na farko, ko dai ya zamanto kana da sunaye da yawa ko lakabi da yawa, lakabinka suna da yawa, sai ya zamanto sai a faɗi wannan wani lokaci, a faɗi wannan, sai a faɗi wannan, sai a kasa gane waye a cikin waɗannan abubuwan. Ko kuma baka da ruwaya da hadisin ka bai fi ɗaya ko biyu ba. Ko da haka idan kana da hadisi ko ɗaya ko biyu, ba ka samu ɗalibai ba da za su zo su yi ruwaya a wajenka. An gane? To sai zamanto da kila mutum ɗaya ne ya taɓa ruwaito wannan hadisin a wajenka. To mutum ɗaya idan ya ruwaito hadisi a wajenka baya tashin kai mai da kai fika, sai a ce ba a san ka ba. Saboda akalla ana buƙatar mutum biyu, sannan kuma wani ya zo ya ce na bincika na gane. Saboda ya za su yi su bincika har su gane cewa kai fika ne? Ya ce sai an tattaro hadisanka a haɗa da hadisan waɗansu, a ga cewa ya daidanka da kuskurenka, sannan iya fitar da kai a ce eh wannan ya ci jarrabawarsa. Wannan jahala ke. To idan ya zamanto waɗannan gaba ɗaya hadisai ne da'ifai wanda ake yi ɓangaren mai ɗin mutum, ɓangaren adala, ɓangaren adala.